الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 27 ga watan Jimadal Ula na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 11 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maramin Jami'a Dilatul Ahkam. Darasin da ya gabata ko dai muna cikin wato littafi na 11, Kitabul Jihad, a inda darasin da ya gabata muka tsaya ƙarshen hadisi na 1294 haka ko? A yau insha Allah za mu tashi kan na 1295. Muna fatan Allah ya mana jagoranci, ba mu ikon karanta hadisan da fassara su daidai. Ya ce wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana idza arada ghazwatan warra bi ghairiha, muttafaqun alayhi. Wato har yanzu muna cikin karanta hadisai da suke nuna dabarbarun yaƙi da hukunce-hukuncen yaƙi a addinin musulunci da sharuɗan yinsa da dai duk abin da ya shafi wato yaƙi na musulunci. Ci gaba da hadisin Ka'ab, wannan hadisi an karɓo shi daga Ka'ab ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Ka'ab ɗan Malik wannan da ainihin takunkumi na musulunci a mataki na farko ya sama ko yana cikin mutane guda uku wanda gaskiyarsu ta jawo musu takunkumi, wanda kuma a ƙarshe ya zama musu alkhairi da daraja da ɗaukakan daraja daga duniya har lahira, wanda a ƙarshe Allah ya sauko da ayoyi bayan ya ce ya yafe wa annabi, ya yafe wa sahabbai da muhajirai da Ansarawa. Allah ya ce ya keɓance su da ambato, ya ce wa ala thalasatil ladzina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Da haka wannan ba karamar daraja ba ce. To wannan Ka'abu dan Malik yana cikin wannan mutane uku da Allah ta'ala ya ce ya yafe musu duk abin da suka yi. Wannan laifi na kin bin annabi Tabuk an riga an yafe musu shi. Sauran munafukai ne kuma ya rage nasu. Ayoyin baya kafin wannan ta faɗi irin sakamakon su, Allah ya kare mu. To Ka'abu dan Malik Allah ya kara masa yadda yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana iza arada ghazwatan, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance duk lokacin da yayi niyan tafiya wani yaƙi cikin yaƙoƙa, to na daga cikin hikima ko salo ko dabarar yaƙi da manzon Allah ke amfani da ita, warra bi ghairiha, kai tsaye annabi ba zai ce gari kaza ko gun kabila kaza za mu je mu yaƙa ba. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya yi basaja da wani gari, shine ma'anan warra. Ma'anan basaja, kana son ka yi gabas sai aga ka fita ta kudu ko ka yi haka, sai ka je can sai ka ɗau hanya ka yi kudu ka dawo ta nan ɓangaren. Wanda ya ga fitanka ya ga ta nan ka fita, in ya tashi bayani zai ce ka yi ina, ka yi yamma. Mafhum? Alhali kai ko da ka je can wata mahaɗa shikenan ka ɗau asalin hanyar ka inda za ka bi. Kaga wannan ma wani dabara ne na musamman na yaƙi da aka samu daga gunwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata basajen da soja ke amfani da ita a duniya yau, an samo basiran haka a yaƙi ko a waye, an samo basiran haka daga wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga addinin musulunci. Shi yasa wallahi duk abin da kuke gani na ci gaba, na ƙere-ƙere, na dabarbaru na rayuwa, Na dabarbarun bunƙasa tattalin arziki, na dabarbarun waye-waye, wallahi duk daga Qur'ani nan da sunnan manzon Allah aka tsamo. Arnan daga nan suka ɗauko, su sai suke ɗabbaƙawa, suke ta ƙoƙarin bincike a kai, suna faɗaɗawa. Mu kuma ga abun namu ne, amma sai me? Kamar 'yan Najeriya a Najeriya ko a ce maka ga mu da arziki, ba irin nau'in arzikin da Allah bai bamu ba, amma kuma ba irin wahalar da ba ma sha irin ta duniya da azaba da yunwa da talauci da rashin walwala, ko ba ka bane? Ma'ana ga arzikin ba mu san ya za mu yi aiki da shi ba. Mafhum? Sai dai wasu su shigo can su matse, su matse, su eba, su sata, su sata, su tafi, shikenan. Mu kuma Allah ya haɗa mu da shugabanni wanda ba sa son mu ji daɗi, shikenan, kuma mu ya mu ɗin. To irin haka ne duk wasu dabarbaru da muke gani, asalinsa daga wannan abu ne, daga nan aka samo shi. Annabi alaihi salatu wassalam in zai tafi yaƙi ko zai tafi yaƙan gari kaza, in ya tashi a huɗu ba sanyi sojoji suka yi fareti, yana musu bayani da ban kwana, zai ce musu maza gu kaza za a yi. A wata ruwaya annabi in ya rubuta takardar, shi komandan kansa da zai tura bai san ina zai je ba, annabi zai ce masa maza ka ɗauki sojoji ku yi gu kaza. Kuma ba wurin annabi ke nufi ba. A takardar da aka bashi annabi zai ce kar ka buɗe takardar nan sai ka je wuri kaza, sai ka tsaya ka buɗe, zaka ga ina aka tura ka. Sai ka je wannan matsaya, wannan wurin zango, in komandan ya buɗe shi kaɗai sai ya ga ashe inda suka fuskanta ba wurin bane. Daga nan in ana son a tafi inda annabi ya ce, sai an ɗau wata hanya, an yi gabas ko ai kudu ko ai wani ɓangaren daban. Kaga wannan wata dabara ce ta musamman inda idan akwai masu tunanin faɗakar da wasu ko wani ɗaukan wani abu na mugunta, an riga an sha gabansu, an riga an yi ciki da su, su an bar su, an kwantar da su, an wuce. Mafhum? To haka annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata dabara ce daga cikin dabarbaru. Kuma ba yaƙi, duk wani abu da zaka yi in kana son ka ci nasara, to wallahi kake ɗan amfani da wannan salo ka gani, sai ka ci nasara. Amma in komin ka a buɗe yake kullum, kowa ya san ina ka tinkara, ina ka dosa, a'a, za ka samu matsala ko ka riƙa samun matsaloli a rayuwarka da karo da tuntuɓe. Mun fahimta? Da karo gaba da gaba ka riƙa samu a rayuwarka. Shi sa komin ka ya zama kana basajan nan yana da kyau in kana son ka ci nasara. Ha, me yasa a aure annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ukhful khidbata wa alinun nikaha? Annabi ce in kuna neman aure kar ku faɗa, kar ka yadda a sani, kar ka ta faɗa ni ina neman aure, ina neman wance, kar ka yadda ka faɗa. Saboda me? Saboda fa inna kulla zi ni'matin mahsuda. Aure ni'ima ce ko? To akwai yan hasada. Idan ka bayyana tun ba je ko ina ba, ƙarshe in rabon ƙarami ne sai a samu yan shiga tsakani, sai a ma kafa, sai a hana. Ko in akwai rabo kuma sai ka samu masu wahalar da kai, sai ka wahala, ka wahala, ka wahala, sai sun wahal da kai sosai. Da yake akwai rabo sai ka je ka samu, amma wanda da ka yi shiru sai lokacin yayi bara ma kan su ji labari su shiga tsakani, ka riga ka yi nisa. To haka ake so duk wani abun ka da zaka yi in kana son ka ci nasara, ka kame, ka yi basaja, ka yi kaman ba abun kake tinkara ba, ka je ka yi abun ka. In ka cimma buri, to wanda ya kamata ka gaya wa in masoyinka mai taya ka murna, sai ka gaya mishi, wani na fai abu kaza. In ka zo dab da abun kuma kaga abun yana buƙatar shawari, kuma ka tinkarin abun gadan-gadan, ka yi azama, sai ka dubi waɗanda ya cancanta ka yi shawari da su. Shi kuma wanda za ka ba shi shawari, dama an riga an gama irin waye ya kamata ka ba shawari. Kai da aka ɗauko shawari aka kawo maka, an gaya ma sharuɗan da haƙƙin mutumin da ya ɗauko shawarinsa ya kawo maka. Mun fahimta? Kai amini ne, sannan a wajibi ne ka bashi irin shawarin da kake ganin ita ce kaɗai mafita, kuma ka kame, kuma ka kiyaye masa sirrinsa. Kaga da muna haka sai ga abubuwa da yawa muna cimma buri akan su babu wahala. To wannan wani salo ne ya ƴan uwa na cin nasara a duk abin da ka sa a gaba, ba iya yaƙi kaɗai ba, ha duk rayuwan ai yaƙi ne. Duk rayuwan gaba ɗayanta in kana bin irin wannan salo, insha Allahu ta'ala za ka ga kana cin nasara, za ga kana cimma buri a hankali a hankali. Allah ce mu mu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an ma'aqilin anna Nu'man ibn Muqarran radiyallahu anhu qala شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا لم يقاتل أول النهار أخر القتال حتى تزول الشمس وتهب الرياح وينزل الريح وينزل النسر. رواه أحمد والثلاثة وصححه الحاكم وأصله في البخاري.
Wannan hadisi an karɓo shi daga Ma'aqil, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna Nu'mana, tabbas Nu'man bin Muqarran dan Muqarran radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, kala ya ce, Nu'manu ya ce, shahidtu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na halarta a gabana ina nan ga yadda annabi yake yi, idza lam yuqatil awwalan nahar. So da yawa mana a gabansa hakan yayi ta maimaituwa. So da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam in aka je yaƙi, idan aka zo ba a fara yaƙi ba, a wato ba a yi sahun yaƙi a da safe ba, shine ma'anar awwalun nahar. To in rana ta riga ta ɗaga ta fara zafi, annabi sallallahu alaihi wasallam akhara alqitala, zai sa a jinkirta yaƙin hatta ta zula shamsu, sai rana yayi zawali tukunna. Mun gane jama'a? Sai rana yayi zawali tsakiya, wata hubbar ya iska ya fara kaɗawa, wa yanzilan nasar, nasara ta sauko. To a daidai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake me? Yake ainihin fara yaƙi, yake fara yaƙi. Wannan ana gaya mana hatta lokuta da duk za ka yi kowane abu, akwai lokutan da ya kamata ka yi amfani da su na cin nasara na al'amura. A yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam in rana ta riga ta ɗaga, ka kaddara an je irin 11 haka, rana bata je tsakiya ba kuma ta riga ta ɗago sosai, ta wuce safiya, hantsi ya riga ya fita. To annabi baya sa a yi sahun yaƙi a lokacin, ko da ya kamata a fara. Annabi zai ce a jira tukunna, ko da ga kafurai can sansanin su, ga musulmai, sai a jira sai ranan ya zo tsakiya, ya yi zawali, ya ɗan kauce tukunna. A daidai lokacin kuma ka kula, in ka kai mai sa hankali ne a yanayi, duk lokacin da aka ce an zo tsakiyar rana, za ga iska na tsayawa kan a lokacin, iska na tsayawa wanda take kaɗawa. To annabi baya ta da yaƙi, ba a fara yaƙi lokacin da iskan nan ta tsaya kaɗin nan, annabi baya fara yaƙi, sai ya bari sai rana ya yi zawali. In ya ɗan yi zawali, iska ya ɗan fara kaɗawa, to nasara za ta zo kenan, nasara za ta sauko a lokacin. Mun fahimta? Eh, to daidai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a yi sahu, sai a fara yaƙi da suwa, da su ainihin maƙiya. To wannan wani salo ne shi ma. Duk abin da za ka yi jama'a, ba sai yaƙi ba, in kana kula da lokuta, wallahi za ka ci nasara a kai. Amma kawai in yi za ka yi ta yi, akwai abun da in ka kula da lokuta, watakila cikin shekara ɗaya ko watanni sai ka cimma buri a kai. Amma rashin kula da lokaci sai ya ja ka kai shekara ɗaya da rabi ko shekara 2 baka cimma buri ba. Bari in baku misali da misalin mai son haddan Qur'ani. Duk mutumin da yake haddan Qur'ani, idan yana kula da lokuta na natsuwan ƙwaƙwalwa, yake revision ɗin haddansa da lokuta masu falala, yana sha bamban wurin saurin haddansa da zaman haddar akan wanda shi koyaushe kawai yana baya kula da lokaci. Mun fahimta? Yanzu misali a ce mutumin da yake iya tashi da daddare yana karatun Qur'ani. Mun fahimta? Yana tashi da daddare yana karanta Alƙur'ani mai girma. Bayan ya ɗan yi bacci kaɗan, ya sake ci, kwakwalwarsa ta ɗan samu hutawa, sai ya farka, sai ya kama karatu. Ko can sulusin dare ya taso, sai ya farka ya kama muraji'an haddansa. Yadda zaka ji haddan tana zuwa maka babu gargada, kana tunota, ya sha bamban da wanda misali ya je ya yi kafkaf ɗinsa da azahar, ana cikin hada-hada, sai ya zo ya zauna kuma yana son ya yi revision. Yadda zaka ji haddan da yadda zaka ji abun yana zo maka ya sha bamban. Mun fahimta? Saboda kwakwalwarka yanzu damuwoyi sun mata yawa. Amma a cikin dare ɗin nan, dare inna nashiyatal laili hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qila. Mun fahimta? Ashaddu wad'an wa aqwamu qila. Akwai natsuwa a cikin dare, akwai fahimtar maganganu. Shi yasa masu kuɗi baka ga yadda suke yi ba. Galibi masu kuɗin nan ba sa bacci da daddare, ai kuɗi na hana su bacci. Duk wasu lissafe lissafen su sun fi so su yi da daddare, lokacin suna natsi, za su fi yin balancing abubuwan su. Ko ku gane ba? Da rana lokacin hada-hadan ƙwaƙwalwa sai su ɗan yi bacci su huta. Lissafin zai fi samuwa successfully da daddare, saboda a lokacin za su samu natsuwa, babu hayaniya, babu kaza, babu kaza. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar Alima an lam tusu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min alquran alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribun. Shi yankin dare, in sallah zaka yi, in wani askar zaka yi, in wani muraja'a na ilmiya zaka yi, mun fahimta, in wata matsala kake son ka bincika ta addini za kake son ka bincika a natse, to inda zaka sai amfani da wannan dama zaka fi samu natija fiye da a lokacin da kwakwalwanka ba ta da sukuni. Mun fahimci wannan jama'a? Haka haddan hadisai kake so ka yi, haddan wasu ƙawa'id kake so ka yi, in ma fiqhiyya ko ƙawa'id usuliyya ko kuma dai wasu ayoyin alqur'ani ko wasu abubuwa, to a irin waɗannan lokuta in kana zaɓen su suna da muhimmanci ƙwarar gaske. Haka lokacin magarib, tsakanin magariba da isha ɗin nan lokaci ne mai falala ƙwarar gaske. Haka kuma lokacin da in kai sallan asuba, a madadin ka kwanta ka zauna ka yi muraja'a sallan asuba kafin a fara zuwa na tambayan ka kuɗin biredi da waye. Mun fahimta? In ka dawo masallaci ka ke rahoton wannan lokacin ka yi karatu, wallahi za ka ji kana fahimta, za ka ji kana jin daɗi, zuciyarka a lokacin a buɗe take, hadda za ka ji abubuwa suna nan babu wani matsala a ciki. Allah ya taimake mu. Manzo Allah in ya zo wurin daga yakan jinkirta sai iska mai iskan nasara ta fara kaɗawa, sai ya fara mai, sai ya fara tafiya, sai ya fara tafiya sallallahu alaihi wasallam. Ko tafiya za ka yi, idan aka ce ma 11 da kaza ya kusa, in ba matsala tafiya ce, in kai ne da jagorancin tafiyan, to ka jinkirta ka yi azahar ɗinka, ma'ana a yi zawali 12:30 ta yi, ka yi sallanka azahar ɗinka, shikenan sai ka fara tafiya da bismillah. Za ka samu natsuwa kwaran gaske, za ka samu wato kwanciyar hankali a wannan tafiya. Sai dai in tafiya ce da ba kai ne kake da jagorancinta ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake sallallahu alaihi wasallam, kuma sai kaga an ci nasara. Mafhum? Saboda a lokacin iska ta nasaran ta riga ta fara kadawa. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi da mutum uku, wato akwai Imamu Ahmad din, Imam Bukhari, Imam Muslim. Wa sahahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Asalin hadisin yana nan a cikin Bukhari, inji Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi. Wa an Sa'ab bin Jassamata radiyallahu an qala sila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ahli ad-dar min al-mushrikeen yubayyatuna fayusibun min nisa'ihim wa zarariyihim, faqala hum minhum, muttafaqun alayh. Hadisi daga Sa'ab dan Jassama, Allah ya kara masa yadda, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da ahlud dar minal mushrikina, kauye na mushrikai ko gari na mushrikai wanda yubayyatuna aka kai wa farmaki suna bacci. Mun fahimta, at-tabitu shine wato ainihin farmakin mutum yana hali na rafkana ko yana halin bacci, yana hali ba a kimtse ba. Mun fahimta, tabyid kenan. Sai aka tambayi manzon Allah ina matsayin mutanen da suna zaune a garin mushrikai, mafhum, da tare da mushrikan, sannan sai aka kai musu farmaki da dare, fayusibuna min nisa'ihim, sai aka kama matansu, abun nan ko wazararihim, da kuma ƴaƴansu a matsayin fursinonin yaƙi, aka kashe na kashewa, mana aka kamo na kamawa. Me hukuncin wa'annan da abun ya rutsa da su, suna zaune cikin garin mushrikai ne, me hukuncin su? Faqala, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, hum minhum, sun zama su. Me yasa suka su ne ƴan kaɗan, sun san ana yaƙi, me ya aje su a wurin da suke tunanin za a iya kawo farmaki? Mun fahimta? Ashe in kana wuri wanda ka san wurin yana da hatsari, sai ka ci gaba da zama, to duk abin da ya zo shafe ka shikenan, wannan kai ka jawo wa kanka. Shi yasa a bisa ka'ida aka yi maganar hijira a baya cikin hadisai da muka karanta ko, irin wannan wuri da kake zaune wanda yake da hatsari, wanda ka san har yanzu ana yaƙi juna. Shi yasa malamai muka karanta hadisi cewa muddin ma qutila adu, muddin ana yaƙi da maƙiya, to fa hijira tana nan bata yanke ba. Mafhum? Mun karanta hadisi la hijrata badal fath ko ba hijira bayan fatahu Makka. Amma me ake magana a can? Lokacin da gari ya zauna lafiya, Ba yaƙi ba komai, saboda da garin Makka ka zauna a wurin a matsayinka na musulmi, bayan ku an yi izini da yin hijira, muddin kana da dama, laifi ne zaman, saboda komai zai iya samun ka. To amma yanzu tunda an riga an buɗe Makka ta zama ƙarƙashin daular musulunci, magana ta ƙare, ba maganan ka tashi ka koma wani gu. Mafu? To a yanzu sai ya zamana ga wani gari can, garin na makiya ne kuma ana yaƙi da su, kai sai ka zauna ciki. A'a, to kai laifi. Ka tashi ɗungurungum ka koma garin musulunci inda za ka bauta wa Allah da ‘yanci da walwala. Wannan shine haƙƙin da ke kanka a lokacin. In ka hijira da kyakkyawan manufa, za ka samu ladanka insha Allah ta'ala. Mako? To shi yasa a nan mutumin da ya zauna cikin waɗanda suke mushrikai, sai aka kai musu farmaki, aka kashe na kashewa, aka kamo ƴaƴansu da matansu, hukuncin sun zama furzunan yaƙi. In suna da kuɗi su fanshi kansu, in ba su da kuɗi to sai yadda wato jagora yayi da su. Mun fahimci wannan? Sai yadda jagora yayi da su. Wannan yana nuna girman laifin zama cikin inda ba ƴan uwanka suke ba. Mun fahimta? Ai shi yasa Allah ta'ala ya ce, illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum walau sha'a Allahu lasallatahum alaykum falaqatalukum fa in itazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum salama fama ja'ala Allahu lakum alayhim sabila. Kaga wannan ka'idodi ne Allah ya shimfiɗa a ayan nan. Sai a ayan gaba la satiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum. Waɗannan ayoyin duka sun yi ta magana hukunce hukunce ne da haƙƙi da hatsarin zama cikin waɗanda ba musulmai ba. Mun fahimta? Da kuma irin abun da kaɗai zai iya kuɓutar da kai in kana zaune cikin waɗanda ba musulmai ɗin ba. Mu'ahadai ne, ba a yaƙi da su, to da sauƙi. A wanda ake yaƙi da su ne, to ba sauƙi, kar ka zauna ciki. Abun da zai shafe su zai iya shafan ka. Mun fahimci wannan jama'a? Duk abun da zai shafe su zai iya me? Zai iya shafan ka. Da ka gudu ka je inda zaka zauna lafiya da addininka da lafiyanka da imaninka. Wannan shine ka'ida. Allah ya datar da mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin tabi'ahu fi yawm Badr irji falan asta'ina bi mushrikin, rawahu Muslim. Hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta. Nana Aisha tace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala li rajulin tabi'ahu fi yawm Badr. A ranar da za a yi yaƙin Badar, wani mutum mushriki ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗau sulkensa shi ma da dokinsa da makaminsa, zai bi annabi za a je yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari sai ya ce da wannan mushriki, irji, koma, falan asta'ina bi mushrikin, ban neman taimakon kafiri. Mun fahimta? A wata ruwaya annabi da ya sa aka kira shi ya zo gaban manzon Allah ya ce, atu'minu billah, ka yi imani da Allah? Ya ce a'a, ina nan mushriki na. Ya ce to koma, ban son taimakonka. Mun fahimta? Malamai sai suka ce to kenan a nan ya nuna rashin halaccin neman taimakon mushrikai a wurin yaƙi kenan, da kuma duk wani abu irin wannan da ya shafi addinin musulunci. Ku yi kuya ku ƴaƴan addinin ku mai abunsa, kar ku nemi taimakon wani ɗan. Ai yana da ƴaƴa shi musuluncin ko? A to me amfanin su? Eh, yana da ƴaƴa gwaraza, sai an nemo aro. Mafhum? Wasu malamai suka ce a'a, wannan idan ana da wadatan wannan ya wato in ana lokacin da ake da yawa, amma in haja ta kama watakila ga wata dabaran da ba wanda ya santa sai shi, shi zai ba da wannan dabaran a inda za a je ko makullar, babu laifi a isti'ana da shi. Mun fahimta? Dalili ko shine sun kafa hujja lokacin yaƙin Hunain. Hunain wanda an yi shi da fatahu Makka duka a shekara ɗaya ne ko watanni ne kawai tsakani bayan fatahu Makka. To a yaƙin Hunaini manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi agajin wanda suke ya amfani da agajin wanda ba musulmai ba, kamar Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya mutum ne wanda yake na farko yana da makamai a gunsa, yana da kaza, an ari kaya a gunsa. Mun fahimta? Na yaƙi wanda akan annabi ya ce in ya je yaƙi zai dawo masa da abunsa. An nemi taimako a gunsa. Mafhum? A matsayinsa na me? Yana mushriki, yana kafiri.
Suka ce to wannan ya nuna za a iya mai isti'ana kenan. Kuma haka in ka duba Banu Qainuqa, ɗaya daga cikin Yahudawan Madina, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Lokacin da za a yaƙi wa'ancan, su wa'annan sun riga ana da mu'ahada tsakaninsu, mana ana da alƙawari, ba su karya alƙawari ba ko? To su ma an yi isti'ana da su. Manzon Allah ya sa sun tare masa ta wani ɓangare, ta ɓangaren anguwarsu, ba yadda za a yi wani Bayahuda ya fita ta can, za a kashe shi. Manzon Allah ko ya taro nan da sahabbai, aka tattare su ko ina aka yaƙe su lokacin da ake koran su Madina. To kaga nan ma an yi isti'ana kenan. To hadisan dalilan suna nan da yawa wanda sai in haja ta kama babu laifi, amma in ba haja ba a bai dace ba. Ku ƴaƴan addinin ku tsaya ku masa bukatu, ku biya masa bukatunsa. Mun fahimta? To a irin yanzu azala addini zai buƙaci wanda ba ɗansa ba ya tsaya masa wani abu. Wani irin ɗan ne addinin bai da shi? Ba injiniya, bai da soja, ba musulmi kafinta, ba musulmi mesi. A to sai an nemo wanda ba musulmi bai gina wa addini masallaci. Ba musulmi injiniya, ba musulmi latrisha, ba musulmi kaza. To yana da ƴaƴa, sai su mai aikinsa, su mai hidima, ba buƙatar ku isti'ana. Mun fahimci wannan jama'a? Tun da riga an wadatu, Allah ya dacar da mu. To haka har a wurin yaƙi da haka manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Shi ma yana nuna mana wasu daga cikin irin ƙa'idodi da sharuɗa na yaƙi. Akwai abun da ake so a tantance, sai an tantance su, ba wai kawai za a tashi zuga ba ne a yi ta tafiya a kwaɓe babu tsari ba. A'a, addinin musulunci duk wani abu a bisa tsari ake yin sa, kuma yana da yadda shari'a ta shimfiɗa a yi shi. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ra'a imra'atan maqtulatan fi ba'd al-maghazihi fa ankara qatala an-nisa'i was-sibyan, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'a imra'atan maktulatan fi ba'd magazihi. Manzon Allah ya ga wata mace cikin matattu ko waɗanda aka kashe su a fagen daga. Ana bibiyan, ana ainihin tafakkudi, ana duddubawa, sai manzon Allah ya hangi wata mace, ita ma an kashe ta a gefe tana kwance. Manzon Allah da ya ga mace a cikin gawawwakin, fa ankara qatalan nisa'i wasibyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana, daga lokacin ya hana kashe mata da ƴaƴa, wato da yara kai ƙanana. Ka'idar musulunci ko a musulunce, a tsari na yaƙi na musulunci, ba a kashe mace sai in ta ɗau makami ko. Haka ba a kashe yaro ƙarami, haka ba a kashe tsoho da ya tsufa fituk in har shekarunsa sun haura da yawa, bai da sauran ƙarfi sosai kenan ko da zai iya yaƙi, ba a kashe wa'annan. A'a, ba a kashe malamansu sai in sun ɗauki mai makamai su ma, amma in suka gudu suka shiga cocunansu ko ma'abid ɗinsu, ba za a bi su a ciki a kashe ba. To don Allah, irin faɗoɗi da ake yanzu na musulunci ne? A ƙona coci, a ƙona, a kashe mace, a kashe yaro, a kashe jariri ko irin waɗannan faɗace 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 ne kawai na ƙurbus sa'a, na kusancin kiyama, mara dalili, mafhum, mara dalili, akan son zuciya galibi ake waɗannan kisa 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 ɗin, ba akan wai maganar musulunci ba. Amma kuma da yake addinin da aka rena wa ɗin shine musulunci, sai kaga ana raƙuka da shi ko ana kabbara, ana kaza, don dai me? Don a shafa wa shi addinin kashin kaji a idon duniya. To duk inda zaka gane duk wasu abubuwa akwai makirci da sharrin Yahudawa ɗin kenan, da sharrin makiyan addini ɗin kenan. Ba hanyar da ba a bi don me? Don a ainihin latsakawa wannan addini ta a ɓata shi ya dishe. Amma Allah ta'ala shi ke tsare abunsa, Allah ta'ala shi ke ɗaukaka abunsa. Shi yasa duk ta inda aka zo sai kaga Allah ta'ala ya me? Ya kunyatar, ya fallasar. Allah ta'ala sai ya toshe wannan ƙofa, duk ƙofar bala'i da aka buɗo Allah sai ya toshe ta, subhanahu wa ta'ala da rahamarsa. Addinin musulunci ko a yaƙi ko a ƙa'ida ba a kashe yara ƙanana, ba a kashe mata. Ka ƙaddara ma yaƙi ne na musulunci ɗin za a yi, to akwai sharuɗa kenan ashe jama'a. To shi yasa in za a tafi Sai an yi faretin, an gaya wa sojoji duk sharuɗa da ƙa'idodi na yaƙi. Mun fahimta? Ana musu kuma bayani lokaci-lokaci na musulunci, na ƙa'idodin yaƙi da haƙƙoƙi da sharuɗa. Bayan shi kwamandan Allah, manzon Allah ya tsaye da shi, ya mai nasiha, ya ja kunninsa. Sauran sojojin ma duka duk sun san irin waɗannan ƙa'idodi saboda ana gaya musu, ana karantar da su. Mun fahimta? To yanzu duk waɗanda suke irin waɗannan yaƙe-yaƙe na ƙungiyoyi da muke ji, dama ƙungiyoyin me sunansu? Ƙungiyoyin ta'addanci ko? To sai a bar su haka, dama ƴan ta'adda ne, ba wai ƙungiyoyi ne na me, na yaƙi don ɗaukaka kalmar addinin musulunci ba. Dukansu za ka tarar jahilai ne, ba abin da suka sani dangane da addinin ma da suke ikirarin su ‘ya'yansa ne. Mun fahimta? Duk ba abin da suka sani, kuma ba su damu da shi ba ma, kar ka ɗauka sun damu da shi. Ko sallan ba sa yin ta, wanda ita ce dai za a ce wato ya rage ko ake gane musulmi da shi. To ta ina suke dangantaka da addini? Babu. Allah ka ƙara tsare addininka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa an Sumrata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam uqtulu shuyukh al-mushrikina wastabaqu sharkhahum, rawahu Abu Dawud wa sahahahu Tirmidhi. Wannan hadisin daga Sumra dan Jundub, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, uqtulu shuyukal mushrikina, ku kashe tsoffin mushrikai. Saboda an samu wasu tsoffin da ake magana a kashe su, na farko su suke bayan yaƙin duk da za a je, su suke nunawa mayaka ko matasan ku yi kaza, ku yi kaza, kuma su ma da makamai a hannunsu. Daka duk tsufan dottijo in an gan shi a wurin yaƙi, a'a, to ya zama abokin gaba, abokin kashewa kenan. Amma inda an same shi a sauma'arsa, a cikin bukkansa, a cikin gidansa, to ba a ce a kutsa a je a kashe shi ba. Shi wanda ya laɓe a gida shine asalin tsoho, shi aka ce kar a taba shi. Amma wanda ya zo bakin daga ba, to shi ma ya zama barazana kenan, ya zama shi ma zai iya kisa kenan. Magana ta ƙare. To da su ake magana. Irin waɗannan tsoffi manzon Allah ya ce a kashe su, amma wastabqu sharhahum, ku bar ƙananun yaransu, wataƙila cikinsu da yawa za a zo su musulunta. Yanzu ka duba inda za ka gane su ƙananun yara barin su akwai hikima na musulunci. Da yawa waɗanda daga baya wannan addini da himmarsu ya yaɗu, a lokacin da ake wasu manyan yaƙoƙin suna mushrikai ne, suna cikin sahun abokan gaba ne, wasu ba su balaga ba, wasu suna ƙananu, wasu kuma ma da su aka yi ta yaƙan musulunci daga ba suka musulunta. Shi yasa inda za ka gane amfanin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzon Allah lokacin da yake garin Makka, yana daga cikin wulaƙancin da ake masa. Wata ran sun dake shi, sun jajjefe shi, iya wulaƙanci sun masa. Mun fahimta? Allah ya turo mala'ika, banda abin da mutanen Ɗaif suka yi tukunna. Su ma Ɗaif sun yi wa manzon Allah irin haka. Allah ya turo mala'ika cewa mala'ikan duwatsu, Makka kewaye take da duwatsu. Mafhum? A lokacin yanzu duk an kwarkware an yi gine-gine, amma har yanzu akwai alamun da zaka gane wata anguwa tana cikin rami, wata tana tudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa, ya Rasulullah, mala'ika ya ce masa Allah ya turo ni, wayannan mutanen ni wakilin duwatsu ne, in ka umurce ni yanzu nan zan ɗauki duwatsun nan matse garin da su ɗin duka, in nike su a take, in halaka su. Mai annabi ya ce a'a, banda wannan. Annabi addu'a yayi ta yana cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shirya mutane na, ba su sani ba ne. A wani gun ya ce ya Allah ka bar su, watakila a cikin tsatson su a samu wanda za su zo su bauta maka. Kuma hakan ya faru ko? Hakan ya faru. Da haka ashe ƙananun yara ana istibqa'in su, ana barin su. Kuma dama laifin ƙaramin yaro, manzala ya ga mana kullu maulidin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yaro kam san da yake ƙarami aka haife shi a matsayin musulmi aka haife shi, ma'ana da tsaftarsa na musulunci da imani da yarda da Allah da alƙawarin da ya ɗauko wa Allah. Sai.
Sai in ya ɗan fara girma ne iyayen sai su yi ƙoƙari wurin tarbiyya su raba shi da wannan alƙawari. In Yahudawa ne sai su mantar da shi da alƙawarin da ya yi wa Allah kafin ya zo duniya, sai su mai da shi ba Yahudi, sai ya jefar da wannan alƙawari na bauta wa Allah. Mun fahimta? Wa iz akaza Allahu min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Kowa ya ɗau wannan alƙawari, kowa ya ce ya yadda a san da yake alamu zarra Allah ne kaɗai abin bauta. To wannan alƙawarin sai Allah ya tambayi da musulmi da kafiri da kowa wannan alƙawari. Mun fahimta? Kowa zai yi bayani. Allah zai ce ba kun ɗau alƙawari za ka bauta min ni kaɗai ba, ya aka yi? To mutum sai ya yi bayani yadda aka yi. Allah ka tsare mu. Don haka manzala ce wastabqu sharhahum, ku bar ƙananunsu, ba su da haƙƙi, ba su da alhaki. Amma yanzu idan kaga yaro ƙarami bai balaga ba amma ya kai sunan murahafa, sai kaga ya ɗauko takobi ko ya ɗauko mashi ko kwari da baka ya ja yana ƙoƙarin harbi, za ka bar shi? A'a, baya ciki. A taƙaice duk wanda bai kai ɗaukan makami ba, ba a kashe shi sai in ya ɗau makami. Mun fahimta? Haka duk wanda ya wuce ɗaukan makami saboda tsufa ba a kashe shi sai me? Sai in an ga yayi kazar-kazar shi ma ya ɗau makami. Mafhum? Wannan kenan. To kun ga ka'ida da irin adalci na me? Na addinin musulunci. In ana yaƙi to waɗannan sharuɗa da ƙa'idodin dole a bi su saboda ainihin ayi abun da bai sa, kar ayi abun da ya saba wa addinin, abun da shari'ar musulunci. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi, wanda shi ma kamar ɗan uwansa yana koyar da ko yana kawo bayani daga cikin sharuɗa na yaƙi na musulunci irin waɗanda ba a taɓa su. Wa ana Ali radiyallahu anhu annahum tabarazu yawma badr, rawahu al-Bukhari wa akhrajahu Abu Dawud mutawwalan. Hadisi daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, annahum tabarazu yawma badarin, shi Sayyidina Ali da wasu cikin sahabbai sun yi mubaraza da wasu kafurai cikin kafuran Makka a yaushe? Yawma badarin, a ranar yaƙin Badar. Wanda yake nuna yana daga cikin salo na yaƙi, so da yawa in aka je ba wai a lokaci ɗaya ake yi hujumi ba. Menene hujumi? Shine afkawa juna ba. Ba wai da an je ga kafurai ga musulmai sai a afkawa juna ba, a'a. So da yawa yana daga cikin salo da ake bi, akan yi mubaraza. Shi mubaraza ko dai shi komanda da komanda ya ayyana wani, wasu wurin masu komandodi su suke fita da kansu a wata daga. Mafhum? Za a ce to wane da wane ko kuma wane ya fito ya faɗi nasibansa da matsayinsa. Sai a ce to a samo to abun nan wato mai daraja irinsa su fito su yi mubaraza su kaɗai, ba mai taɓa su. Irin wannan yana da dokoki. Mun fahimta? In ana mubaraza, ku sahunku ko musulmai, ko da kun ga za a kashe naku, ba ku isa ku taɓa ba, ba ku isa ku shiga ba, ku bar shi ya ƙarisa shi. Ku kafurai ba ku isa ku taɓa ba, shine dokan, ba mai shiga musu. Mun fahimta? Sai ɗaya ya kai ɗaya ƙasa, in ma ta hanyar mutuwa ko ta hanyar wancan ya ji ciwon da ba zai iya mubarazan ba ya miƙa wuya, to shikenan sai ɗaya wannan ya koma, sai a zo a ɗauke wannan. To daga nan in za a ƙara yi ne sai a ƙara, in hujumi za a yi sai a ƙara yin hujumi, wato mai bai ɗaya kenan. Mun fahimta? To hikimar wannan mubaraza na farko yana ƙara ƙarfafa wato zuciyar sojojin yaƙi. Mun fahimta? Na biyu yana ƙara jefa tsoro cikin mai zukatan su abokan maƙiya, su abokan gaba. Mafhum? Yana ƙara wannan. Sannan yana ƙara tsuma sojan yaƙi a wurin yaƙi, ya ga ana mubaraza. Mafhum? Wannan yana tsuma shi. To shikenan da an yi hujumi kuma sai kaga to shikenan nan kuma wato ainihin an samu mafita kenan. To wato yana daga cikin salo na yaƙi da manzon Allah ke bi sallallahu alaihi wasallam. So da yawa ana haka. A yaƙin Badar manzon Allah na wurin. Zaka sai na Ali yana daga cikin mutane uku sahabbai da suka fito suka yi mubaraza da wasu cikin kafuran Makka, kuma musulman su suka ci nasara a wannan mubaraza. Mun fahimta? Musulman su suka ci nasara, an kashe kattikattin arna guda uku wato a nan take, ko guda biyu sun mutu a nan take, shi ma ɗayan an ji mai raunin da a yadda malamai suka rubuta wato shi ma yanzu ya zama ya yi istislami kenan kafin hujumi. To daga cikin wanda suka yi su uku akwai wa sai na Ali radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Abu Dawud ya fito da shi mutawwal, hadisi ne mai tsayi wanda ya bayani akan yaƙin Badar da yadda ya faru. Daga ciki akwai bayanin mubarazan shi sai na Ali da sauran sahabbai guda biyu da waɗannan arna ɗin. Ma'ana akwai mubaraza a tsarin yaƙi, akwai yaƙin da kuma hujumi kawai ake yi. Mun fahimta? To wannan ya danganta komanda na wannan yaƙi me ya ga yafi, mecece mafita. Amma akwai halaccin abi wannan salo ko abi wancan salo. Wa an Abi Ayyub radiyallahu anhu qala: إنما نزلت هذه الآية فينا معشر الأنصار، يعني ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. قاله ردا على من أنكر على من حمل على الصف الأم حتى دخل فيه. رواه الثلاثة وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. حديث daga Abi Ayyub Al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce innama nazalat hadhihi al-ayatu, wannan ayan ta sauko ne akan mu, fina akan mu, kanmu mu suwa? Yace ma'ashar al-ansari, mu Ansarawa. Yani ma'ana wace aya ita ce wannan faɗin Allah ta'ala: wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka, ku kyautata, ku bi ka'ida. Qalahu shi wato wannan hadisi ya faɗi wannan hadisi ne raddan alaman ankara alaman hamala ala Siffin rum, wato akan raddi kan waɗanda wanda ya ɗauki akan sahu na Rumawa, hatta da kala fihim, har ya shiga cikin su, aka sassare shi bayan ya kashe na kashewa. Mun fahimta? Bayan ya kashe na kashewa, shi ma aka kashe shi. Wato a nan hadisin yana magana idan aka riga aka zo ga makiya ga muminai, haka kawai kai kadai bara ka fita kai kadai ka je ka fada cikin kafurai ba, a'a, ka tsaya a tafi tare. Shi mubaraza wannan hukuncinsa daban, sannan ka fita kai kadai kuma ka je ka fada cikin su, wannan kuma shi kuma shari'a ta yi inkarin sa, don Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, a'a, ka bari ku tafi tare, gudu baya halatta ko. Sannan kuma kai sauri ka rigaya ka je ka shiga nan ma, wato jefa kai cikin halaka ne. Wannan baya nuna wai mutum an kashe shi ba shahidi ba ne, ko mutum in ya an kashe shi yayi rashin lada, abu na yayi asarar lada ba, la. Amma dai Allah bai ce kai haka ba, ka tsaya ka bi tsari. Akwai tsarin da ake bi a daga, ku tafi tare ya fi armashi, ya fi ba da nasara akan ku ke tafiya ɗaiɗaiku. Wannan yana nuna wato haɗuwa a je tare shi zai kawo nasara. Idan aka ce za a ke rabuwa, duk jaruntanka in ka je kai kaɗai, Bahaushe ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk da sahabin ya je da ƙarfin imani, an san shi da jarunta, ya girbe kafurai da yawa, amma shi ma an kashe shi a ƙarshe. An tarar da suka da sara da yawa, an mai fata-fata a jikinsa, an canza mai kamanni da sara da suka da bugu. Mun fahimta? To amma inda yana cikin su musulmai fa, kaga zai samu mai tarewa ta gefen nan da ta gefen nan, amma yanzu shi kadai ya fada, duk duka kansa ne kawai. Kaga ya ilka'i, ya jefa kansa cikin halaka din kenan, cikin mutuwa ake nufi, ba halaka ta rashin imani ko rasa imani da sauransu ba. To wannan aya Abu Ayyub al-Ansari ya ce ta sauko a kansu ne don shi sahabin da ya wannan ba ansare ne. Sai Allah ce to a daina haka, in an je wurin yaƙi kar a yi gaggawa, a bi ka'ida, a bi dokoki, a bi umarni. Mun fahimta? Kar ake gaba gaɗi. Shi yasa kake gani ana cikin yaƙi inda shugaba zai yi kururuwa ya ce a jaye, to jayewa za a yi. Mun fahimta? Inda shugaba zai yi kururuwa ya kabbara ya ce a yi takaddum, takaddum ɗin za a yi. Kai, an yi maza jama'a, ko baka gane ba? An yi maza. Ha, na yanzu ba laɓewa suke yi ba, suna harbi daga nesa, amma bai ake kiransu maza ko? To na da fa takobi ne, ga mutum kana ganin kaifin takobi da waye. Shi yasa ai Allah ta'ala ya ɗauke wa shahidi duk wani tashin hankali na ƙuran dandalin kiyama, saboda ai shi ya ga ƙura ko? Shi ya ga ƙura da ya kamata a ce an mai sauƙi. Mun fahimci wannan jama'a? Kaifin takobi ne fa kana ganin sa duk inda ya taba a jikinka fa kai ka san matsala ne, amma kana tarewa. Wani lokaci da ƙarfin hannu, wani lokaci da ƙarfin da naka takobin, wani lokaci da iccen mashi da ka riƙe, kana ganin mutuwa ce kuma kana tinkaranta. In ba maza ba jama'a, ya kuke tunanin inda wannan yanayin a zamanin mu ya zo? Eh, Ina nasiha a masallacin juma'an ƙauyenmu wancan juma'an wancan kafin in dawo. Sai na ce yanzu dukanmu a nan aka ce mutum in ya mutu zai tafi aljanna direct, shahada ne za a yi. Za mu tinkari mutuwa yadda ake shan wahalar duniyar nan. Wani mafulata ne mai haka ya ce ina wajibu mutuwa. Na ce ko aljanna aka ce za ka ga mubaraza, ya ce wallahi shi ba da shi ba. Aljanna a ɗaya bar shi ne yake ɗan shaƙa wannan iskar ta fi mishi. Na nemi wa zai iya cewa zai iya yi, ba wai fa abu misali ne nake a lokacin, amma wallahi an gagara wanda zai ce a'a. Na ce to kuma yanzu ga fa kidnapping ake yi, ana kidnapping, ana kisa, ana riƙe bindigogi, ana waye-waye ta wannan ƙauyukan duk har an da wurin ya zama dandali kafin a samu sauƙi. Na ce to ya ake yi, wani irin abu suke sha ya cire musu tsoron mutuwan? Me yasa mutane ake tsoron su, su ma suna tsoron mutuwan? Ya aka yi abun yake zama haka? Wallahi suna tsoro, matsorata ne su ma. Dan wannan bindigan ne da suke riƙewa shine kuma mu gane ba jama'a, ko arda in sun riƙe, Allah ya sauwaka. To amma in aka ce maka in mutum yana wa'annan abubuwa akwai abun da zai sha ya kawar mai da hankali, ya cire mai wannan tsoro, ba don ƙarfin imani ba fa, su kuma wancan ƙarfin imani ne. Mutum yana ganin mutuwa yana tinkaranta. Ko mutum ya ce maka shi yana jin kamshin wani ne ya zo, an zo daga, an ja daga a ut, ya ce ya Rasulallah yanzu in aka kashe ni a nan ina za ni? Ya ce aljanna. In na kashe mutum a nan me zan samu? Ya ce za ka samu ladan jihadi, za ka samu shi ya tafi abun nan. In aka kashe ni a nan ina za ni? Ya ce aljanna za ka. Ya ce yanzu daga nan aka kashe ni a wannan wuri aljanna za ni? Manzala ce ƙwarai aljanna za ka. Yana riƙe da ɗan guntun dabinonsa yana ci, ya tsaya ya ɗan cinye ya jefar. Ɗan uwansa na kama shi, shigen wannan abun da wannan yayi da Rumawa haka shi ma yayi. Yayi kabbara ya tafi cikinsu, yayi ta sara da suka. Shine wanda aka ce bayan yaƙi ya lafa, ana bincike ana bincike, da ƙyar ƴar uwarsa ta gane shi da yatsan ƙafansa. Sara da suka sama da 80 a jikinsa shi kaɗai. Amma fa ya girbe da yawa kan ya mutu, ya girbe da yawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce minar rijali wa minhum man ahada Allah ko minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Akan sa wannan ayan ta sauka. Yayi wa Allah alƙawari tun a gida gashi gashi, kuma da ya zo ya ƙara tambaya annabi ya ƙara mai, annabi ce gashi, bai ji tsoron komai ba, ya ce ya tsaya ya cinye dabino ƙwaya biyu ko uku da ya rage a hannunsa, wannan zai ɓata mai lokacin shiga aljanna. Cinye dabino ƙwaya uku ko huɗu ya wuce minti 1 ne, amma kuma gaskiyansa ai a ce kai minti 1 guda ga aljanna ba za ka tsalle ka faɗa ba, har minti 1 kana shan zafin duniyar nan, akwai ɓata lokaci ko babu? Allah ta'ala ya kyauta ƙarshen mu. To ala ayi halin wannan hadisi yana nuna kada ga ka da ƴan uwanka ka yi firit ka fita ka je ka faɗa inda za ka halakan. A'a, ka bi dokoki, ka bi ƙa'idodi na yaƙi, a bi umarni. Wannan hadisin rawahu thalathatu, mutum uku suka rawaito shi, Bukhari, Muslim, Imam Ahmad dan Hanbal kenan. Wa sahahu Tirmizi, Imam Tirmizi rawaito shi ya inganta shi, wa Ibn Hibban da Imam Ibn Hibban, wal Hakim da Imam al Hakim. Sai mu tsaya kan nan insha Allah, sai mu tashi kan na da uku. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.